Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza, wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Lantana ta hau ihu da ƙarfi ganin dukan da take mata. Ta ƙara sakin ƙara ganin ta wawuro wani gilas za ta maka mata. Don Allah ki taimake ni, wallahi abin da na faɗa miki gaskiya ne. Ba zan shirya irin wannan ƙaryar na gaya miki kawai don na ɓata miki ba. Ta faɗa yayin da ta ruga ta ɓoye a bayan Nabila da ta miƙe cikin tashin hankali. Ganin za ta yi kisa. Zainab, be patient, kar fa ki yi kisa. Kar fa kishi ya sa ki aikata da na sani. Ya kamata ki yi ma maganar ta kyakkyawar fahimta. Ita ba ƙaramar yarinya ba ce da za ta yi miki gulma don son ranta. Ke Nabila, dakata, wallahi yanzun za ki fita da fasasshen kai. Muddin kika yarda da abin da take faɗi. Mijina mai aji da kyau za ta haɗa shi da mai aiki na? Na yarda da AM ba zai taɓa kula wata ‘ya mace ba, don ban taɓa ganin ya kula mata masu aji ba. Bare ita ƙazama mara gata da aji. Ta ce da ita tare da ƙara rarumar abu ta yo kanta da shi. Nabila bata damu da abin da ta ce ba, ta tunkare ta tana ƙoƙarin ƙwace makamin da ta ɗauka. Da ƙyar ta samu ta zauna tare da dafe kanta ta ce, na yi baƙin cikin da kike nan ta kawo mani wannan baƙin labari. Da ba kya nan sai na nuna mata haukata. Sai kuma ta kai mata shaƙa da ƙarfi saboda gani take kamar ta raina ta ne ta kawo mata wannan labarin. Lantana idanunta suka kaɗa suka yi jajir tana kakari saboda ta shaƙe ta sosai. Sai zaro idanu take tana da na sanin gaya mata. Gashi za ta baƙunci lahira ba ta shirya ba. Lantana ta saddakar mutuwa za ta yi, ta tabbata da ita kaɗai ne da Zainab a gidan sai ta kashe ta. Dama haka take da kishi akan mijinta take barin shi yana garari. Da ƙyar Nabila ta kwaci Lantana da take fitar da numfashi sama-sama. Ta samu ta tura ta cikin ɗaki tare da rufe ta a ɗakin. Ta dawo gurin Lantana da take murza wuyanta. Kin tabbata abin da kika gani gaskiya ne? Wallahi da gaske ne Hajiya, da idona na gansu. Ta faɗa cikin kalar tausayi. Okay, ga wannan ki riƙe, na gode da kika gaya mana. Ki ci gaba da saka ido a kansu. Lantana da ta ga an miƙa mata farare gal da su sai ta washe baki. Ta karɓe ta sauke sannan ta kalle ta ta ce, Hajiya, na gode. Dama tuntuni nake lura da ita yadda take mishi kallo kamar mayya. Zan ci gaba da bibiyarsa amma fa sai dai ki bani numbar ki, ba zan gaya ma Hajiya Zainab ba. Kashe ni za ta yi. Bayan ta gama da Lantana ta buɗe ɗakin ta shiga ta zauna a kan gado. Ko kamar bata nuna damuwarta akan maganar ba saboda ta saka a ranta AM ba zai taɓa dubi ga wata ‘ya mace ba. Nabila ta zauna a gefenta suna fuskantar juna. Zainab, na yi matuƙar mamakin irin yadda kika yarda da mijinki. Duk da ba ina zargin sa ba ne, amma Lantana ba za ta taɓa gaya miki ƙarya ba. Musamman in kika dube ta za ki ga alamun gaskiya a fuskarta. Na tabbata akwai ƙamshin gaskiya a maganarta ko da kuwa ba haka maganar take ba. Duk da cewa AM mutumin kirki ne wanda bai damu da irin wannan rayuwar ba. Ni kaina bana tunanin zan iya tarayya da mai aiki. Duba ga yadda ya tsani duk wani talaka. Amma ki tsaya ki yi karatun ta nutsu, ki saka ido domin namiji ba shi da tabbas. Zainab ta kalli Nabila a wulaƙance tare da miƙewa ranta a ɓace ta ce, ba na son wulaƙanci Nabila. Mijina za ki dinga haɗa shi da wata? Akwai yadda a tsakaninmu da shi. Muddin kika ce za ki faɗi wani abu na rashin kirki a gare shi, wallahi yanzun za mu raba jiha da ke. Ta buɗe baki za ta ƙara magana ta ɗaga mata hannu tare da nuna mata ƙofa. Ki fitar min daga gida, na yanke duk wata alaƙar da ke tsakaninmu. Miƙewa ta ta ɗauki jakarta tana kallon ta. Ba zan yi fushi da ke ba ƙawata. Zan yi miki uzuri har zuwa lokacin da za ki gane gaskiya. Ni na san dole wata rana za ki neme ni bayan kin gane cin amanar ki yake yi. Har ta fara taku bayan ta gama magana sai kuma ta dawo. Ta tsaya gaban tare da riƙe hannunta tana hawaye ta ci gaba da magana. Ba wai ina son na tona miki rayuwar aurena ba ne, a'a. Sai dai na gaya miki don ki ɗauki darasi a ciki. Kamar yadda kika ba wa AM amana haka na ɗauki yaddata na ɗora a kan Al'amin. Ba ni da haufi a kan shi, na yarda da shi fiye da yadda na yarda da kaina.
Kwatsam na kama shi da condom a aljihunsa, wanda hakan ya ɗaga hankali na matuƙar gaske, har sai da na kwanta jinya. Na yi kuka sosai, rikici sosai muka yi, sai daga baya na haƙura, bayan duk mutuncinsa ya zube a idanuna. Fara tafiya ta bayan ta gama gaya mata tana kuka. Jikinta ya yi sanyi, da sauri ta kama hannunta ta riƙe tare da faɗawa jikinta. Ta fashe da kuka sosai. Don Allah Nabila, kar ki saka zuciyata ta gaskata abin da kike faɗa min. Domin zuciyata ba za ta iya jure ganin AM da wata mace ba. Kin ji, na rantse miki duk ranar da AM ya yi gigin kallon wata ‘ya mace, to ni ce ajalinmu baki ɗaya. Nufinsa zai iya ganin ɗansa a duniya bayan ni na lalata rayuwata saboda shi? Ta ce tana kuka tamkar wata wacce aka yi wa mutuwa, sai kuma ta janye jikinta tare da share fuska. Kai ina! Zuciyata ta kasa karɓar zargin da kike mishi. AM ya yi min alƙawarin ba zai kula kowace ‘ya mace ba, kuma na yarda da shi. In kuwa zargin da kike masa ya zamo gaskiya, wallahi sai na canza kamannin kowace ‘ya mace da ta haɗa jiki da shi. Ke ba ma Juwairiya wulaƙantacciya ba, ko ‘yar gidan uban waye acid zan watsa ma shegiya ta mutu kowa ya huta. Cikin matsanancin kuka take magana, gabaki ɗaya hankalinta ya tashi sosai, duk da ta yi ƙoƙarin ta saka zargin da take ma AM, amma in ta tuna ko kallon fuskarta baya yi, bare ya riƙe sunanta, sai ta ji sanyi ta kau da zarginta. Haba Zainab, kamar baki waye ba, ina bokon naki ya je? Ai yanzu kar ki nuna komai, ki nuna tamkar baki san da wannan maganar ba. Sannan ki saka matakan tsaro, ki sa ido sosai a tsakaninsu. Duk wata hanya da zai saka ki fahimci ko da wani abu ne, ki kula da ita sosai. Kai! Zainab ta ce, sannan ta kalle ta ta ci gaba da magana, ta yaya za a yi na kau da kishina na saka ido don in gano abin da suke yi? Ba zan iya ba. Ni kawai zan tambaye shi ne, in ya gaya mini ƙona su duka zan yi. In ya so duk abin da zai faru ya faru. Ta furta cikin tashin hankali yayin da take ji sam ba za ta iya ba. Na san ba zai iya auren 'yar aiki ba, amma yanzu sun cika ɗora kwaɗayinsu. Ba sa iya ɗauke idanunsu. Ki ɗan danne kishinki ki gano wani abu, in har kika gane yana tare da ita, ni zan siyo miki acid ki watsa mata, ko ki bani kwangilar watsa mata. Babu uban da zai ɗaure ni, 'yar manya ce ni, mijina kuma kanal. Da ƙyar Nabila ta yi nasarar kwantar mata da hankali, duk da har yanzu ta kasa amincewa. Don haka ta saka a ranta yana dawowa za ta tambaye shi. Dole ya gaya mata komai. A tare suka fito daga ɗakin suka nufi kicin inda Lantana take aiki. Ganin Zainab da gudu ta ruga tana faɗin, wallahi Hajiya na ga. Da sauri Zainab ta ɗaura ɗan yatsa a bakinta kan ta yi shiru, don tana jin kamar ta ƙara mata wani dukan. Kuɗi ta ƙara ma Lantana da take ta murna sosai, ga duka ga samun kuɗi. Ita kam yau gulma ta yi riba. Zainab na zaune a gaban madubi tana tsantsara kwalliya, zuciyarta cunkushe da tunani kala-kala. Ji ta yi an rungume ta ta baya, sannan ya ɗaura kansa a bayanta. Bata juya ba, kasancewar tun kafin ya shigo ƙamshin turarensa ya bayyanar mata da shigowarsa. Fuskarta a ɗaure ta juyo ta kalle shi sama da ƙasa, haka kawai sai ta ji wani mugun haushinsa da tsanar haɗa jiki da shi. Sakar mata murmushi ya yi tare da kamo hannunta. Gimbiyar mata, sarauniyar mata a cikin birnin zuciyar Abdulrahman. Mene ake fushi da ni? Ko don rashin dawowata da wuri ne? I'm so sorry baby na. Wallahi uzuri ya tsare ni. Na kira wayarki kuma ba ta shiga. Ya faɗa da muryarsa mai sanyi da take kwantar mata da hankali. Ya kuma san yana sace zuciyarta da ita. Ganin ta ƙi kula shi sai ya kama ta suka faɗa gado yana shaƙar ƙamshin turarenta. Yana faɗin, wani irin turare kika sa yau kamar ya fi wanda kike shafawa daɗi? Don ban taɓa jin ƙamshi mai kwantar da zuciya da saka nishaɗi a rai ba. Gaskiya kuma kwalliyar ta yi, na kuma yaba, bari ki ga in siye ta. Ko ma nawa ne babu tayi. Ƙoƙarin warware tawul ɗin da ke jikinta yake yi yana gaya mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. Da sauri ta ƙwace jikinta ta harare shi, ta saki tsaki ta saka kayanta. Ta fice daga ɗakin ba tare da ta kalli inda yake ba. Tsayawa yana kallon ta, ransa ya ɓaci saboda ya tsani tsaki. Ita ma ta san haka, don haka bai ƙara kula ta ba. Ya tuɓe kayansa ya watsa ruwa, bai nemi abinci ba saboda sai da ya tsaya gidan AK ya ci abinci. Tunda ya san Juwairiya ba ta nan, gashi ya kasa iya cin abincin Lantana.
Kwanciyarsa ya ba tare da ya ƙara kula ta ba, wanda hakan ya sa ta fara yarda da abin da Lantana ta faɗa mata, tunda har zai iya ƙyale ta. Ganin ta yi fushi ba tare da ya rarrashe ta ba ko ya tambayi ba'asi. Tun tana saka ran zai zo ya rarrashe ta, sai ta ji shiru. Ta kalli agogon hannunta, ƙarfe 1 na dare, sai ta sauka a chat ta shige ɗakinsa tare da buga ƙofar da ƙarfin gaske. Tsayawa ta yi a kansa tana huci kamar wata mesa. Ganin bacci yake yi, filo ta ɗauka tare da maka masa. Ya buɗe ido cikin razana ganin ta tsaye a kansa, sai ranshi ya ɓaci. Ya kalle ta, bai ce mata komai ba, amma idanunsa suna masa kallon gargaɗi. "Ka ga malam, ka tashi, magana nake so mu yi da kai." Ta ce da shi tana girgiza ƙugu, idanunta a bushe kamar ba dare ba. "Zainab." A cikin wata irin murya ya yi magana, sannan ya ɗora da cewa, "Don Allah bacci nake ji, ki bari sai da safe." Ya rungume fulo tare da murginawa ya ci gaba da bacci. Ko mai ya tuna, sai ya jiyo yana kallon ta, ya miƙo mata hannu yana nufin ta zo su kwanta. Wani irin kallo ta watsa mishi, "Ka ga malam, wallahi sai ka tashi, ba za ka bar ni da baƙin ciki na kasa bacci ba, don ba zan iya bari gari ya waye ba." Sai ta fara tsiya tana mishi wasu irin maganganun da ya kasa gane me take cewa. Sannan kuma ta hana shi bacci, daga ƙarshe dole ya tashi saboda magana take da murya mai ƙarfi, kuma abin da take faɗi ya yi mugun ɗaga mishi hankali duk da bai wani fahimce ta ba. Tashi ya zaune yana mata wani mugun kallo. "Wallahi baki da mutunci. Gashi na tashi, gaya mini damuwarki, amma ki sani in na ji maganar ba ta da muhimmanci, kin san sauran." Ya faɗa da muryar gargaɗi ganin ta hana shi bacci. Hararar shi tai tana faɗin, "Oh, ko ma me za ka ce kai ka sani, tunda ka zama munafiki. Ka bani mamaki. Fir'auna a zuci, Annabi Musa a baki." Ta faɗa hakan ne don ta gane ko ƙarya Lantana take mata, don har yanzu ta kasa yadda da abin da ta faɗa mata. Bai ce mata komai ba, ya ƙara watsa mata mugun kallo na gargaɗi ta iya bakinta. Cikin tsananin mamaki AM ya ji ta watso mishi tambayar da ya girgiza shi. Ta ce, "Menene alaƙarka da Juwairiya?" Ya shiga cikin tsananin tashin hankali, ya ruɗe matuƙa, ya kuma razana domin jikin shi rawa yake yi. Jin tambayar da ta watso mishi ya shiga damuwa. Baba Sani ya faɗo mishi a rai, yana tunanin ko shi ya faɗa mata. Ya san zai iya don yana shakkarsa, ba shi da mutunci na ƙarshe. Allah ya so babu wadatacciyar haske a ɗakin sai fitila mara haske na bacci da ke kunne mai kama da babu. Domin da akwai, ya tabbata babu abin da zai hana bata gano gaskiya ba, saboda jikinsa ya jiƙe shakaf da gumi. Sai zufa yake karyo mishi, yana ji a ranshi in Allah ya haɗa shi da Baba Sani sai dai Allah zai raba su. Shirin da ya sai zuciyarta ta karye, ta fara tunanin to ko gaskiya ne. AM da ya ga zai tona asirin kanshi da kanshi, sai ya dake cikin wata irin murya ya ce, "Me yasa kike min wannan banzar tambayar? Waye ita kuma me ya haɗa ni da ita? ‘Yar aikin ki fa kike danganta ni da ita, kin cuce ni. Me zan yi da ‘yar matsiyata jinin talauci? Kin taɓa ganin na kula wata mace duk da damuna da suke yi, balle ita?" Wani irin sanyi ta ji ya kama ta jin abin da ya faɗa. Dama ta san cewa babu yadda za a yi ya kula ta. Amma don kar ta saurin saukowa ta ce, "Ba wani nan munafiki. Ai ni ka bani mamaki. Ka rasa wacce za ka kula sai ita. To bari ka ji, na rantse maka ba ita ba, kowace mace ka kalla ni ce ajalinta. Sai na illata rayuwarta yadda ko waɗanda suka kawo ta duniya ba za su so su ganta ba, balle kai. Kana tunanin za ka haihu ne ni ba na haihuwa?" AM da ya koma ya kwanta jikinsa a mace, hankalinsa ya tashi sosai. Ya ɗan ji daɗi da ya fahimci ba Baba Sani ne ya gaya mata ba, don inda shi ne duka zai bata labari. Ya tabbata sai ya kunna mata wannan recording ɗin da ya yi. Amma a ransa yana mamakin wane munafikin ne ya gaya mata. Ya san cewa AK ba zai taɓa gaya wa matarsa ba. Domin ya cire mata shakku sai ya miƙe cikin ɗaga murya ya ce, "Look Zainab, na lura ba ki da hankali ko kuma kin sha wani abu ko kin fara ɗaukar zigar ƙawaye. In ba ki yarda da ita ba, me zai hana ki daina yawo ki zauna ki kula da ni? Wanda ni kaina zan fi buƙatar hakan. Ba wai ki tsaya kina zargina da wata kucaka ba. Kamata kike tunanin zan iya kula ta? Me take da shi kuma waye ubanta a duniya?" Ya yi kwafa ya ci gaba da magana da ƙarfi ganin maganganunsa suna tasiri a kanta, saboda ta yi shiru tana sauraron sa. Janyo ta yi zuwa jikinsa, "Zainab, please trust me.
Ya ƙara maraice murya yana shafa bayanta da ta lamo a jikinsa kamar wata mage. Tana ƙara jin madarar sonsa na kwaranya a zuciyarta. AM da ya ji ta yi lamo a jikinsa ya saki goron numfashi. Yana tunanin yadda zai yi ta amshi yaron da Juwairiya za ta haifa masa. Amma ya saka a ranshi dole ta karɓa ko ana ha maza ha mata. Bai kamata ki yarda da zigar maƙiya a kanmu ba, ki tuna na yi miki halacci. Har yau babu wanda ya san ke ce ba ki haihuwa. Kuma na kasa haɗa wata macen da ke. Na riƙe alƙawarin da na yi miki duk da ina son na ga ƙwaina a duniya fiye da rayuwata. Hakan ba zai sa ki yarda da ni ba? Zainab jikinta ya mata maras duk da ta yarda da shi, amma ta ɗauki aniyar cizgunawa rayuwarta da wulaƙanta ta a gaban shi domin ta cire ɗan shakkun da take yi a zuciyarta. Kuma in ta gane gaskiya lantana sai ta yi kuka da rayuwarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.